Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku cikin shirin duniyarmu a yau daga sashen Hausa na Radio France International tare da Bashir Ibrahim Idris. Najeriya ce ƙasa ta takwas da ta fi ƙarfin tattalin arzikin man fetur kamar yadda alƙalmar hukumar OPEC suka nuna, amma kuma ta zama na baya ga dangi wajen wadata jama'ar ƙasarta da man da za su yi amfani da shi a cikin gida. Gwamnatocin da suka jagoranci ƙasar bayan 'yancin kai suka gano man da kuma gina matatu guda huɗu a garuruwan Fatakwal da Warri da kuma Kaduna domin tace man da za su wadata jama'ar ƙasa da shi. Amma kuma abin takaici, gwamnatocin da suka biyo baya suka gaza wajen tabbatar da ingancin waɗannan matatu da aka kwashe dogon lokaci ana cin gajiyarsu. Abin da ya kai ga yau ƙasar ta dogara da matatun ƙasashen ƙetare wajen samun man da jama'ar ta za su yi amfani da shi a cikin gida. Wannan ne dalilin da ya sa attajirin ƙasar Alhaji Aliko Dangote ya samar da matatarsa da ke birnin Legas domin tace man, amma kuma tun bayan ƙaddamar da matatar ake samun takun saƙa tsakanin kamfanin na Dangote da kamfanin NNPC wanda yake da alhakin kula da hada-hadar man. Yau za mu duba wannan takaddama da kuma illar da ke iya yi wa ɓangaren samar da man da kuma tattalin arzikin Najeriya baki ɗaya. Domin tattauna wannan batu muna tare da Dr. Kasim Garba Kurfi, masanin tattalin arziki wanda ya tattaki zuwa ofishinmu. Muna maka maraba da zuwa, Dakta.
Ina maku sannu da zuwa.
Sai kuma abokin aiki Abdulkarim Ibrahim Shikal. Abdulkarim, barka da shigowa.
Yawwa, barka da warhaka.
To da farko, Dr. Kasim Kurfi, yaya ku masana tattalin arziki ke kallon wannan dambarwa tsakanin kamfanin man NNPC da na Dangote?
To a ainihin gaskiya al'amari wannan abun bai kamata ba.
Saboda me?
Saboda wato kowace ƙasa tana son haɓaka arzikinta. Kuma tarihi ya nuna babu wani mutumin da zai zo ƙasar ka ya haɓaka arzikinka idan mutanen cikin gida ba su tayar ba. Misali, duk wasu manya-manyan kamfuna na duniya sai da aka kawo suna aikin siminti a nan ƙasai. Amma suka kasa haɓaka harkar siminti bayan muna Allah ya albarkace mu da wato duwatsun da ake yin siminti. Amma da Alhaji Aliko ya zo buɗe Obajana, da Alhaji Abdulsamadu ya zo ya ɗauki Sokoto Cement, wanda lokacin da aka kafa ta lokacin Sardauna abun da aka yi ƙoƙarin a yi shi ne ton wato 500,000. A yanzu maganan nan da nake ma, Sokoto Cement tana yin sama da ton metric miliyan 5. Wa ya kawo wannan? Alhaji Abdulsamad. Lafarge da suka ɗauki Ashaka, tun da suka samu Ashaka da ton miliyan 1 har yanzu tana nan biliyan 1. Yau inda wani ɗan Najeriya aka saida ma Ashaka da ita ma ta kai miliyan 5, wadda aka ɗaga da 500,000 ta kai miliyan 5, ina da ke da miliyan 1. To wannan ya nuna maka cewa babu waɗanda za su haɓaka arzikin nan ƙasa sai 'yan Najeriya. So saboda haka kamfanin da suke tatan mai sun yi sama da shekara 60 nan ƙasai. In ka ɗauki Shell, ka ɗauki Total, ka ɗauki Agip, ka ɗauki Chevron, ka ɗauki Mobil, waɗannan manya-manyan kamfuna ne wanda duk duniya an san su. Amma babu wadda ta ga cewa amfanin ta zo ta gina mana refinery. Shugaban ƙasa Obasanjo ya faɗi cewa har cewa zai ba Shell, suka ce ba so. Shi Alhaji Aliko ya rungumi wannan ƙaddara kuma yi. So saboda haka ya kamata a ce wannan kace na ce bai faru ba, tun da ya yi a Obajana, kuma yanzu Obajana tana aiki. Yau ga ya banda Abdulsamad Buwa har ma mun samu Mangal Cement duk sun shigo suna yi, kuma ba kace na ce. Yadda suka ga dama haka suke saka kuɗinsu, kuma haka mutane ke saye, kuma ba a shigo da siminti nan ƙasa. Ko an ce ma ka je ka shigo da shi, ba za ka shigo da shi ba, don na ƙasa ya wadata. Har muna kaiwa wasu ƙasashe kamar Cameroon, kamar Ghana, kamar Niger, duk suna sayan simintin Najeriya kuma suna ɗaukar shi. So ba abin da ya hana wannan refinery a barta ta yi aiki ta tafi da yadda kasuwa ta zo da ita, domin ma gobe wasu su ga dama su ma su kafa nasu.
Gaskiya ne. To Abdulkarim, wasu mutane na cewa shi kamfanin NNPC ya kamata ya ci gaba da zama ne a matsayin regulator ko kuma mai sa ido maimakon ya shiga kane-kane yana so ya mamaye kasuwancin kamfanin Dangote.
Me za ka ce akan wannan?
To, tsawon lokaci mu dai abun da ake gaya muna a nan Najeriya shine ana fama da matsalar ƙarancin man fetur a ƙasar ne saboda matatun da ake da su, wato refineries, sun lalace ko kuma wasu daga cikinsu ba su aiki kamar yadda ya kamata. Har aka waye gari kusan ana iya cewa gaba ɗaya mallakin gwamnatin sun tsaya baki ɗaya. Aka waye gari ana cewa matuƙar aka samu ɗaya daga cikinsu aka gyara ma, matsalar za ta kawo ƙarshe. Ana cikin wannan yanayin shi Dangote ya rungumi wannan kaddara kamar yadda kalaman da shi Kurfi ya yi amfani da su. Shi ya zuba kuɗi ya ce zai yi abin da za a iya tace ganga a aƙalla 650,000 a rana idan akwai mai ɗin. To kowa ya cewa idan za a shigo da mai daga waje shine ita NNPC za ta yi uwa da makarbiya wajen tabbatar da cewa abin da za a kawo wa 'yan Najeriya mai tatacce ingantacce ne wanda za a iya amfani da shi ba tare da wata illa ba. Kusan haka ake tafiya har zuwa lokacin da aka kaddamar da matatar Dangote. Amma ana cewa an kammala aikin, ana buƙatar makamashi, ma'ana gurɓataccen mai wanda za a yi amfani da shi domin tacewa ɗin a matatar Dangote, aka fara wannan takun saka tsakanin Dangote da kuma kamfanin NNPC da ƙarin L a ƙarshen shi, abin da ke tabbatar da cewa ba na gwamnati ba ne, na 'yan kasuwa ne.
Haka.
A sai aka waye gari ma bayan man da za a ake buƙata ɗin ma a tace, shin alkawari aka ɗauka wa Dangote ba a cika ba, ko kuwa dama ba wata rishi ne tsakanin su? Na biyu, aka sha aka sha aka sha aka jefa jama'a cikin matsalar ƙarancin mai, sai da kowa ya miƙa wuya cewa yanzu lokaci yayi gwamnatin ta yi abin da ta ga dama. Aka zo aka ce an samu mai ɗin, amma zancen da muke da ka a yau ba mai iya ce maka shi kamfanin NNPC nawa yake sayan mai a wurin Dangote, kuma Dangoten nawa ke sayar masa, saboda Dangote ya faɗi wani abu daban, NNPC ta faɗi wani abu daban game da farashin nan. Abu na biyu kuma a nan shine, shin anya a dokokin da ake da su a Najeriya a yau, kamfanin NNPC shine kaɗai yake da hurumi na ya je kai tsaye ya sai mai a wajen matatar Dangote, ko kuwa tun da ɗan kasuwa ne a cikin Najeriya mai zaman kansa, akwai kamfanonin harkar dillancin mai masu zaman kansu, akwai wani ɓangare da ke ƙarshen hukuma ta NNPC da ke kula da daidaita farashi da kuma sa ido, su ya kamata su sa idon ne ko kuma su ake ba man su sake saidawa 'yan kasuwa? Wannan nan ne abin ya fi ɗaurewa kowa kai, rashin sanin farashi da kuma rashin sanin matsayin kamfanin NNPC alaƙa shi da Dangote a gaban doka.
Dr. Kurfi, tun tashin farko aka fara takun saƙa tsakanin waɗannan ɓangarori biyu, inda wasu daga cikin jami'an kamfanin NNPC suka ce ai matatar ma ba lasisi. Aka zo aka ce sinadaran da ake tacewa ba su da inganci, duk da yake a lokacin Dangote na fita da shi zuwa ƙasashen duniya kuma yana sayarwa. Wannan ba wani yunkuri ba ne za a ce kamar zagon ƙasa ake wa shi wannan ɓangare na ɗan kasuwa?
To, da farko dai zan ɗan yi mana gyara. NNPC kamfani ne na gwamnatin tarayya. Ita ke kula da sai da man ɗanyen man gwamnatin tarayya a ƙasashen waje. Duk wani kamfani da ya zo aikin mai a Najeriya, NNPC ne kamfanin Najeriya wanda yake a madadin gwamnatin Najeriya yana kula da wannan. Kuma joint venture ake, kuma NNPC tana ciki. Amma masu kula da harkar mai, shigo da shi da fitar da shi, ana kiransu wato DPR, da ana kiransu Department of Petroleum, yanzu an raba su an yi upstream da onstream. Waɗannan su ne waɗanda suke dokokin su, ba NNPC ba ne ba. Shi ne wanda ya zo ya ce cewa man nan bai kai ba, duk wanda zai shigo da mai nan kasai sai sun ba shi license, sai kuma sun auna shi, sai sun diba su. So NNPC ba ta cikin waɗanda ke kula da dokokin mai. Ita dai 'yar kasuwa ce a madadin gwamnatin tarayya. Kuma duk abin da ya kawo wannan kace na ce ba wani abu ne ba, shine taimakon da gwamnatin tarayya take sa. Ai yanzu ana harkar gas. Kun taɓa jin an yi magana akan gas, gas na cooking? Ban da shi ana harka aviation, mai wanda jiragen sama ke yi. Kun taɓa jin an yi magana akan shi? Ai Dangote yana yin shi. Ana yin diesel wanda manya-manyan motoci suke sha. Kun ji an magana akan shi? Ba a magana akan shi, saboda dukkan waɗannan an yadda Dangote ya yi kuma ya saida ma kowa yadda ya ga dama.
To me yasa aka mai da hankali akan fetur?
Saboda fetur ɗin nan da kake gani yana zo mana har yanzu akwai taimakon hannun gwamnatin tarayya. Wannan taimakon shine idan gwamnatin tarayya ta cire hannunta, to man nan sai ya wuce ₦1,000. Domin duk duniya in ka je ka ga farashin diesel, ka ga farashin ɗin petroleum, za ga bambancin kaɗan ne. Yau in ka je Saudi Arabia haka ne, in ka je London za ka je, in ka je Paris, in ka je America, duk inda ka je za ka ga bambancin su ba yawa ba ne ba. To yanzu ana sai da diesel a nan, duk da Dangote yana yin shi, ana sai da shi sama da 1,100 ko da 300. Haka mutane ke samun shi. Kuma baka jin kace na ce.
Saboda gwamnati ba ta ba da taimakon ko kwabo. To wannan man da ake sha na fetur akwai taimakon gwamnati. Duk da gwamnati ba ta yi ta faɗi ba, amma akwai taimakon, shi yasa ka ga abun ya kasu kace na ce. Su 'yan kasuwa idan aka ce Alhaji Aliko ya saida shi gwalgwadon yadda ya sawo shi da zai saida shi, to yana tabbatar masa ya wuce ₦1,000.
Wato a taƙaice aikin matatar Dangote ba wai sauƙi ne zai kawo na faɗuwar farashin man ba, sai dai a ce watakila zai daɗa wadata ƙasa da man da ake shigowa da shi daga ƙasashen ƙetare.
To zai iya kawo sauƙi, amma sauƙin ba mai yawa ba. Domin ku sani harkar mai ba harka ba ce ta Najeriya, harka ce ta duk duniya. Yau kuɗin mai yadda yake China, yadda yake America, haka yake nan. Duk duniya an san shi, duk inda kai shi za ka gani a dala. In aka ce ma yau gangan tana dala 80, to duk duniya za ga bambancin bai wuce ɗaya ko biyu. To mutane su gane cewa ba wai muna mai ba ko ba mai da muke da man nan, ai ba mu iya hiddo shi. Ƙasashen waje da suka zo suka saka kuɗin su raba-raba ake, kusan za ka ga rabi nasu rabi namu. To idan ka raba biyu a man da ake tatuwa, su waɗanda suka saka kuɗinsu suna ɗaukar rabi, mu kuma ana ba mu rabi, to nawa ne ya rage? So yana nuna maka cewa duk duniya harkar mai harka ce ta farashin da duniya ta ɗauka, ba farashin ko Najeriya ba ko ba Najeriya ba ne ba. Ɗaya kenan. Na biyu kuma gwamnati mu mun sani kuma gwamnati ta sani tana taimakawa a harkar fetur. Bata cire hannunta ba ka cankau. Inda ta cire hannunta ka cankau da ba ma ka jin wannan magana. Za a ce Dangote ya je sai da ma kowa yadda ya ga dama, shi kuma zai auna ya ga nawa ne zai hidda kanshi, kuma wannan farashin shi za a aiki da shi. Kuma in aka kyala wannan farashin, ina tabbata masu ya wuce ₦1,000, domin ba yadda za ka yi. Ai ga sunan, ka je Ghana suna da mai, nawa suke sai da shi? Cameroon suna da mai, nawa suke sai da shi? Saboda shi harkan mai harka ce wadda take son biliyoyin kuɗi, kun ba mu da shi. Ƙasashen da suka zo suka saka kuɗin su da su ake kashe mu raba a wannan man. So saboda haka nasu in suka ɗiba kawai suna tafiya da shi, mu kuma namu duk abin da muka ga mu yi, mu kuma da shi muke sada muna samu dalar da kenan. So ba yadda za a yi ka ga NNPC ta yi ta a wannan harka sai lokacin da gwamnati ta ce to ni na cire hannun taimako, ko da ake cewa ta cire ba ta cire ba a DPS.
Har yanzu akwai saura.
Har yanzu akwai saura, shi ya kawo wannan kace na ce. Kuma ina tabbatar ma inda ta cire hannunta da yanzu ma farashin ya wuce abin da ake magana 900.
Abdulkarim, a taƙaice shi talakan Najeriya kamar za a iya cewa fatar shi ta dakushe kenan.
Gaskiya har yanzu ni a game da batun a samu sauƙi sakamakon gina matatar Dangote ina da ɗan sha kaɗan. A man nan da an ce ana ɗauka a kai waje a tace a sake dawowa da shi. To ban san nawa ake biyan kuɗin sufuri ba gaskiya a ruwa ko balantana ma a mota. An tafi da shi an dawo da shi dole ya tsada. Kuma dole gwamnati ta zuba maƙudan kuɗaɗe wajen tallafawa talaka ya samu sauƙi a ɓangaren fetur kenan, wanda kusan shine kowa ya fi amfani da shi. To yau an waye gari da gurɓataccen mai da aka tono a Najeriya ake tacewa a cikin Najeriya. Ai ko ba komai ya kamata mu ga akalla kashi 1 cikin 100 na abin da gwamnatin take kashewa wajen taimaka mana aga cewa ya bayyana. Saboda haka ya kamata gina matatar Dangote a ga wani sauyi da ɗan sauƙi na zahiri. Kai akalla ma a gama a wadace a daina shiga wannan dogon layin. To amma har yau kullum muke wannan dogon layin yana nan. Ban sani ko koya mana tarbiyya ne ake cewa ka saba da wahala. Idan man ya kai 1,000 kana shiga layi kai ne baka samu ba, to gobe yan ce 1,500 za ka saya da gudu. Saboda a lokacin da yake 600 sai da aka ba mutane wahala makonni biyu, cikin mako na uku sannan aka ce ga sabon farashi, kuma kowa ya ce ya yarda ba kiya ba. To wataƙila wannan zangon ne ake samu ga sauƙin nan gaba, ko kuma za ta tabbata tabbacewa gwamnatin abin da take zubawa din wasu ke amfana da shi a riƙa karawa ma cewa ai ya yi tsadar a kasuwa. Dan ba mamaki, amma ba hujja a ɗauki mai gurɓatacce crude oil a kai kasuwar duniya a tace wata ƙasa a sake dawowa da shi a Najeriya ya yi tsada, amma yau a cikin gida a haƙo shi a tace a cikin gida a ce ba ga sauƙi ba. Gaskiya ba yawa talaka adalci ba nan.
Masu sauraro, har yanzu kuna tare da sashen Hausa na Radio France International, inda muke tattaunawa akan matsalar da ake samu tsakanin kamfanin Dangote da kamfanin NNPC na da ke kula da harkokin man gwamnatin Najeriya. Kuma muna tare ne da Dr. Kasim Kurfi, masanin tattalin arziki, da abokin aiki Abdulkarim Ibrahim Shikal. Dr. Kurfi, ga alama a kodayaushe jama'ar Najeriya a cikin duhu suke dangane da al'amuran da suka shafi harkar man nan gaba ɗaya, musamman kuma a 'yan baya-bayan nan Da aka sami ana iya cewa cacar baka ta kafofin yada labarai, yau kamfanin NNPC ya ce kaza, wasu jami'an gwamnati su ce kaza, kamfanin Dangote ya ce kaza. Menene ya haifar da wannan rudani da har yanzu 'yan Najeriya ba su fahimci al'amura dangane da harkar man nan ba?
To, abin da ya haifar da wannan rudani shine akwai wani taimako da gwamnati ke sawa cikin mai ɗin nan, amma ba a son a hito fili a gama jama'a.
Tallafi kenan?
Ina tabbatar ma da cewa ai yanzu yana sai da diesel, kuma ana zuwa ana so diesel wajen shi. Diesel ɗin yayi sauƙi, yana yin kananzir, ana so kananzir ana saida kananzir ɗin yayi sauƙi. Harkan mai ba harka ba ce wadda za ka ɗauka kamar kayan gona, in kaka ta zo su sauƙi, in rani ya yi tsada. Nijar da ba su da mai, yanzu su samu mai, suna kuma tace man. Ya yi sauƙi a Nijar? To wannan shine gaskiya al'amari. Duk inda aka je aka dawo, shi faɗan kasuwa ya yi ne dai ci riba. Ina ga maka kamfanin simen da ke ƙasan nan da ɗimbin arzikin simen da Allah ya ba Najeriya, ya kamata yanzu a ce mana buhun siminti bai wuce 5,000 ba. Amma ko a Kogi inda ake yin shi sai ka samu sama da 7,000. To wannan shine jari hujja. Shi kuma jari hujja dole mu zauna da shi. Domin in ka ce ba za a yi jari hujja ba, to za ka rasa. Yanzu ga wuta nan, kullum kuka ake ba wuta. In kana son ka gane kuɗin wuta, ka sai diesel, ka tada janareto gidanka, ka yi awa ɗaya ka ga nawa yake shama. Sai ka diba abun nan kilowatt nawa yake baka, sai ka diba nawa zai kama. Ina tabbata ma sai ya wuce 200. Amma yanzu in NEPA ta kawo bil cewa za a yi wannan mahaukacin bil ne, ba su da gaskiya. To ka kunna janareto gidanka ka tada ka gani nawa zai baka, ka gaya ma kanka gaskiya.
Abdulkarim, masana tattalin arziki kan ce manyan ƙasashen duniya ma da suka ci gaba sukan sa tallafi a wasu ɓangarori domin sauƙaƙa wa 'yan ƙasashensu irin raɗaɗin tsadar rayuwa da ake fuskanta a irin wannan lokaci. Tunani shine lokacin da waɗannan aka gudanar da zaɓen da ya kawo wannan gwamnati karaga, duk sun bayyana cewa za su cire tallafin mai saboda wasu 'yan kalilan ne suke cin gajiya, akasarin 'yan Najeriya ba sa gajiya. Ya shi an cire tallafin kuma yanzu kusan kowa ya shiga cikin halin kakanika yi.
Eh, an cire tallafi a hukumance ba, haka ne tabbas. Amma kamar yadda Dr. Kasimu Garba Kurfi yake cewa, gwamnatin har yanzu na ci gaba da zuba kuɗaɗe. Kar ka manta mu ma nan a jaridance mun shayar labarin cewa a cikin wata kaza gwamnati ta kashe naira biliyan kaza a matsayin tallafi wanda ba a hukumance ba. Kare da karo sai aka waye gari gwamnatin ta ɓangaren, ina jin cewa NNPC ne, ta fito ta ce eh, ba tallafi ba ne wannan, wani abu ne wanda ba dan shi ba to da man yanzu ba wanda ya san kimar farashinsa. Kuskuren inda yake shine ko dai a dawo a cewa jama'a ana biyan tallafi, ko kuma a yi mai wani suna, wani ko taimako za a kira shi, a san dai kalmar da za a yi amfani da ita, a tabbatar da cewa akwai wasu biliyoyin kuɗaɗe da gwamnati ke zubawa wanda ba don zuba waɗannan kuɗaɗe ba da watakila manya horon naira 1,200. To amma wannan zancen fa an shi ma ana yin sa tun lita tana naira 600 ake wannan zancen. To yau muna sayan mai 1,000, 1,100 a wasu wurare.
Har 1,300 a
To ka gani ko? Saboda haka a farashi a tallafin ne ya kamata a fito aiwa jama'a cewa akwai tallafin nan. Kamar yadda ka faɗa, ba duk wata ƙasar za a zo a ce a rayuwa ta yau da kullum ba tallafi a cikinta, saboda kuɗin na al'ummar ƙasa ne, kuma al'ummar ƙasar ce ake ta shi daɗi. Kuma idan aka ce a saki komai ba ruwan gwamnati da shi, kasuwa ta yi aikinta, gaskiya jarin hujja namu ɗin bana zaton cewa ya kai wannan matsayin. Kamar mu ɗan lallaɓa gwamnatin ta riƙa taka rawa a wani ɓangaren, kamar wannan ɓangaren man, ta duba abin da za ta yi domin tabbatar da cewa idan ma ba a rage ba, to aƙalla a takawa farashin birki ya tsaya inda yake. Da ina jin cewa akan kilowatt kilomita per hour ɗinsa ya kai 1000. Saboda haka taka birki ya tsaya nan wurin kafin lamurra su ɗan daidaita. Da mutane suna da shi ba za su ji wuyar biya ba. Akwai matsaloli barkatai da jama'a suke fama da su, ya kamata a tausaya musu.
Dr. Kurfi, a taƙaice dai yanzu fatar ɗan Najeriya cewa akwai wani yunkuri ko wani shiri na samun sauƙi dangane da ɓangaren man nan saboda zuwa matatan Dangote ba abu ne mai yiwuwa ba.
To, ni zan ce akwai, domin mutane kullum suna magana fetur. Matatan mai tana yin abubuwa da dama wanda yake ba fetur ba. Yanzu ka diba duk takalman roba da buhunan roba da ledojin roba, wani sinadari ne da refinery suke yin shi. Kuma yanzu ta Dangote tana yin shi.
So maimakon kamfuna su je su nemo dala su sau shi ƙasa waje, yanzu za su je wajen Dangote su sai wannan kuma su harkar su. Kaga an samu sauƙi na. Akwai kamfuna da suke magunguna na ƙwari ko na kayan noma ko magunguna wanda ake sha a samu lafiya, pharmaceutical. Su ma akwai na sinadarin da suke samuwa daga waɗannan. Yanzu tun da refinery ta Dangote za ta yi, zai zama mana da sauƙi, za ka sa naira ka saya ka je ka amfani da shi, kaga an samu sauƙi. Na biyu kuma ga mutanen da aka ɗauka aiki. In ka je Dangote Refinery yau za ka ga kishi 90% duk 'yan Najeriya ne. Waɗannan 'yan Najeriya ɗin ba su kaɗai aka ɗauka ba, an ɗauki iyalinsu, an ɗauki 'yan uwansu domin za su taimaka. Kaga wannan alfanu ne. Sannan kuma nan gaba za ka ga Dangote yana saida mu sauran ƙasashe. Cameroon ne, Nijar ne, Chadi ce, duk za su zo suna sayan man dan ba su da su, ko kuma wanda ke gare su bai wadatar da su ba kamar yadda Dangote take. So saboda haka jari hujja ne, zai samu alheri kuma za mu samu alheri kuma za mu samu sauƙi. Amma abin da nake kira ga gwamnatin tarayya, ya kamata gwamnatin tarayya ta zo da wasu abubuwa waɗanda za ta bayyana mutane suna samun sauƙi. Domin misali zan baka harkar ilimi. Yanzu in ka ɗauki duk university ta Najeriya, baka da inda ɗalibi zai je yana koyon likita ya kashe ma 500,000. Duk private university ɗin da ke Najeriya waɗanda suke medicine, babu inda za ka je a ɗauki ɗalibi a wannan university ya biya ƙasa da miliyan 6 a shekara. Nan 500,000, nan miliyan 6 ko miliyan 9, ya za ka ce ba taimako?
Akwai.
To saboda haka akwai abubuwa da yawa da gwamnati taimaka, amma ko dai ba ta fitowa ta gaya mutane, ko kuma mutane sun ƙi su gane. Domin ka je private yau, in ka je private university akwai wadda ke amsan miliyan 9 a shekara ta koya ma ɗanka medicine, kuma sai an shekara 6. Gwamnatin tarayya yawanci za ga 200,000, 300,000, wadda ta yi tsada shi ne 500,000. To ya za kai ka ce gwamnati ba ta taimaka? So ko a harkar man nan yanzu in ka je kerosene kowa ya jikin shi na ga mashi. In ka je diesel ba wannan ka ce na ce. In ka je cooking gas ba wanda ke kace na ce. PMS ne kawai. Kuma PMS ɗin nan shine wanda mutane suka yi amfani da shi.
Haka.
To yana da kyau gwamnati ta ga mutane tana taimakawa.
Dalili kenan.
In ka ƙyale su, ai independent sun ce za su je ƙasa waje su shigo ta shi. To su je ƙasa wajen su shigo su saida mana, nawa za su saida mana? In suka je suka shigo da shi suka saida shi ƙasa da haka, Dangote ma bai da mazaɓa, dole ya sai da shi ƙasa da haka. Saboda harkar mai ba refinery ba ne inda za ka buɗe ta gobe ka rufe ta. In ta buɗe ta fara aiki ba a rufe ta. Kuma in ya tace man nan babu inda zai aje shi, dole yana son a zo a ɗauka a sayar. So saboda haka dole ya dawo yadda mutane za su iya. Amma gaskiya al'amari ko da su independent marketer sun je ƙasa waje sun sau shi, ba za su sai da shi ƙasa da ₦1,000 ba. To in ko ba za su sai da shi ƙasa da ₦1,000 ba, ashe kenan akwai wani shi ya za ke ganin yanzu a matsayin da ake NNPC ke sayi. Saboda NNPC ita ke bashi crude oil barrel 400 duk rana. To in ta ce kada ka bani dala ka bani naira. Ni ma zan sayi wannan naira. To ba ni gishiri ne ba ka manda. Za su bashi crude oil, shi kuma ya ba su PMS. Sannan su kuma su je saida. Ko yanzu maganan nan da ake, ka je NNPC filling station, kayan a ɗaga shi a nan Lagos abin da muke samun shi 568. Amma in ka je na sauran mutane akwai wanda ke saida 700, akwai wanda ke saida 750. Ka samu bambancin kusan ₦100 a Lagos a gidan mai tsakanin na gwamnati da wannan, ya za kai ka ce ba taimako? A ko yanzu in ka je NNPC ka ga yadda ke sai da shi, in ka je wanda ba NNPC ba ka ga yadda ke, kai da kanka sai ka koma da NNPC ka bi layi.
Haka ne.
Saboda sauƙin da ke samu wanda yake zahiri ne muna ganin shi. To ya kamata mutane su sani cewa har yanzu gwamnati tana taimakawa, kuma ana son gwamnati ci gaba da taimakawa saboda gaskiya duka yi mu jama'a yawa. Kuma ya kamata gwamnati san cewa halin da muke ciki ba za mu iya ɗaukar a ce komi a ƙyale shi ba sai kasuwa ta nuna.
Tambayar kenan da nake son yi wa Abdulkarim a taƙaice, ya kamata gwamnati ta dinga sara tana dubu banga bakin gatari dangane da irin matakan da take ɗauka na waɗannan manufofi na jari hujja.
A zahiri gaskiya kamar ana iya cewa al'ummar mu bata ƙosa ta kai matsayin da za ta iya rungumar kowane tsari na jari hujja ba.
Dokta ya ba da misali da makarantun gwamnati da kuma masu zaman kansu. Bambancin da ke da kwai idan ka ce za ka biya. Nan kaddarta misali 500,000 ka yi karatun shekara na ilimin likita. Nan miliyan 6, 7, 8 har 9. Kaga nan wurin an tabbatar da cewa lalle kuɗin ba kaɗan ba ne. Saboda haka ya kamata a yi la'akari da cewa a Najeriya da kuma sauran ƙasashe na Afirka bai mu kai matsayin da za a iya cewa komai kasuwa ta yi aikinta ba. Kowa ya yi buga-buga ya tafiyar da kansa ba. Taimakon gwamnatin ana buƙatar sa. Kamar yadda ce watakila ba a ganewa a zahiri saboda tsananin ya fi ƙarfin taimakon. Wanda ke bayyana shine tsananin. Ai saboda tsananin ya bayyana ne ake ganin cewa kamar ba ta yi. Ba wanda ya kamata a ce mutum ya yi musun cewa gwamnati na taimakawa wasu fannoni ko a gina makaranta ka kai yaronka a unguwa mallakin gwamnati da kuma unguwa makaranta mai zaman kanta a unguwarku, kai ka san akwai bambanci.
Sosai.
Amma ya kamata a riƙa sara ana diban bakin gatari, sannan kuma a yaye muna hishabi game da wannan takaddama tsakanin NNPC wakiliyar gwamnati da kuma kamfanin Dangote, a daina wannan cece kuce, kasuwa ta yi aikinta.
A ƙarshe, Dr. Kurfi, wani saƙo kake da shi akan wannan batu?
To, saƙon da nake da shi shine wato ba amfanin kace na ce. Dangote dai kowa ya san shi, mun san ƙoƙarin da ya yi akan harkar siminti. To, yadda ya yi ma'aikatun shi kuma yana ta da shi ba ka ce na ce, ya kamata a ƙyale gidan man nan shi ma ba ka ce na ce. Man nan da ake bashi a bashi, su kuma MC su amshi man nan, in suka amshi man nan su kuma su saida ma sauran ma'aikata a yadda suka karɓa domin a samu sauƙin wannan al'amari. Kace na ce yana hana wasu gobe su zo su shigo. Na sani tabbas Abdulsamad yana gina refinery, ita ma babba ce. To ban da shi akwai sauran ƙananan wanda an gina su yanzu suna aiki. So saboda haka ya kamata yadda waɗancan suke aiki ba ka ce na ce, ta Dangote ma a batta ba ka ce na ce domin al'amura su zama sauƙi ga jama'a.
To masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri a madadin bakon namu Dr. Kasim Garba Kurfi, masanin tattalin arziki, da kuma abokin aiki Abdulkarim Ibrahim Shikal da sashen Hausa na Radio France International, sai kuma injiniyanmu Ibrahim Tukur Kefi da Karibullah na Madobi, Bashir Ibrahim Idris ke cewa ku huta lafiya.